Masu tsumayen jiran dawowar fim ɗin Labarina, wannan bidiyo naku ne, nesa ta ƙara matsowa kusa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuma sauran mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Wani zai mu idan kai mabiyin fim ɗin Labarina ne, to bi cikin bidiyon na har ƙarshe domin ka ji batu da muka zo muku da shi a game da gawurtaccen shirin fim ɗin mai suna Labarina. Babu shakka sanin kanku ne fim ɗin Labarina hutun da aka je an ba da sanarwar cewa bayan sallah za a dawo. Shin bayan sallah wani sati kenan, wannan sati ko kuma bayan sallah da sati 2? Ba a faɗi lokacin da za a dawo ba. To shin kowa na san mai sauraro a yanzu ya zira ido ganin cewa ba za a yi shirin fim ɗin Labarina ba. To mai sauraro, a wannan bidiyo za ka ji ranar da za a saki fim ɗin Labarina da kuma dalilin da ya sa har wannan sati ba a saki wannan shirin fim ɗin na Labarina ba. Duba da fitaccen darakta mai suna Aminu Saira da ya fito ya wallafa cikin shafinsa na Instagram da Twitter akan cewar masu jiran fim ɗin Labarina su ƙara mana haƙuri, duba daga shirin fim ɗin Labarina ana ƙara yin mana ana ƙara garuta sani domin ya ƙara yin kyau. Yasa dalilin da yasa ba a sake sa a cikin wannan sati ba. Sannan kuma shirin fim ɗin Labarina ana mai alƙawarta muku cewar zai zama zakaran gwaji a cikin wannan shekara 2026, sannan kuma zai yana da faɗakantarwa, ilmantarwa, wanda dukkan mai saurari ba ma sai an ga mai cewa ba shirin fim Labarina a halin yanzu shine fim da yake ta ma'ana trending, wato fim mai capacity. Babu shakka ga wucin shirin fim Labarina zai fara fito muku wanda yake zuwa duk ranar Juma'a, wanda a halin yanzu matasa da 'yan mata kowa ya wallafa datarsa ma'ana a cikin wayoyinsu na hannu domin su ga wannan 8 daidai ta fito domin su ɗauko wannan fim mai suna Labarina. Babu shakka kan ma'ana kowa ya jira ya tsimaye ganin cewar an saki shirin fim, to kuma a halin yanzu ba kuma saki fim ɗin ba, duba da kuma yau ne ranar da aka ce za a saki fim, duba da bayan sallah da sati 2 aka ce. Wanda mai saurari idan baka manta ba, shirin fim Labarina ɗauko wani sabon salo bisa ga yaro na Sumayya da kuma yaro na Raba Gardama da suke tasowa a halin yanzu, duk yaran mutum ɗaya, da yaro na Aliyu wanda ake cewa ɗan sarkin gabas da kuma ƙaninsa. To babu shakka dai su wannan ma'ana yara guda biyu an fara haɗa su zumunci tsakanin yaro da an fara kai shi gidan sarauta, wato gidan yayansa. Sannan mai sauraro, shin kana ganin ma'ana Kilishi, kana ganin Kilishi za ta shiri ko ta koma ga Allah bisa ga ma'ana duba da duk inda wani ma'ana tarko da ta so ta kafa na sharri wa Abba Galadima da Sumayya, Allah yana kuɓutar da su, kuma tana gane cewa tabbas Allah ne yake kuɓutar da su. Shin har ma da take ɗan lakabi da cewa Allah dai ya ƙwace ta ya taimake ta, shin kana ganin kuwa ma'ana Kilishi za ta tuba ta kuma ga Allah a bisa ga wannan batu da take ta kan cewa tana so ta ga bayan wannan yaro na su Abba Galadima da Sumayya? Kamar yadda ta wallafa kan cewa ba za ta yadda ya aure ta ba, ma'ana ba za ta yadda ma'ana yaron nan ya girma har ya mulke su a cikin masarautar gabas, har kuma a ce wani umarni shi ke bayarwa ba, gwamma ce ta kashe shi kuma ko ta kashe kanta ta huta. Babu shakka kama Baba Dan Audu da aka yi ma'ana kuma shine da tabbatar cewa Baba Dan Audu mutum ne na kirki kuma mutum ne na banza, duba da ya ɗan yi salo ne domin ya lashe ta ya tatsi kuɗi sosai a hannunta. To mai sauraro, kada mu dame ku da surutu, shirin fim Labarina a halin yanzu dai ba a sake shi ba, ma'ana kuma har yanzu ba a gama aikin ba, sannan ko a tsaye da ranar da za a saka muku shi domin ku kalle shi ba, bisa ga abin da batun gawurtaccen daraktan nan ma'ana ɗaya tamkar da dubu, wato Aminu Saira, ya wallafa cikin shafinsa na Twitter da Instagram kan cewar shirin fim Labarina masu kallo da sauraro su ƙara jira domin a halin yanzu ana kan shirin aikin fim ɗin kenan. Wani mai sauraro idan bai manta ba, shirin fim Labarina a halin yanzu fara daga shirin fim su Izzar So da su Alaƙa da su Wata Kwana Shida da su Wata Shida da sauran fina-finai da ake yi a halin yanzu, babu wani fim da duniya take kalla kuma take samun followers, wana mabiya, kuma suke jin daɗin fim har fim yana tsawon zangon awa ɗaya kamar fim ɗin Labarina. Wanda mai sauraro tabbas idan baka manta ba, wannan darakta na mai suna Aminu Saira ya kamata a ce an jinjina mai, an mana an sara masa, duba da shirin sa shirin yau da yake tafiya bisa ga turba, bai saba wa addini ba. Ana idan baka manta shirin fim ɗin ma abin da ya kunsa baki ɗaya.
Harkar kuɗi ce da kuma soyayya, sannan kuma da mulki baki ɗaya. A cikin shirin fim ɗin duk zaka koyi komai kuma ka tabbatar da cewa shirin fim ɗin Labari Na shiri ne wanda aka yi shi domin faɗakantarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa da sadarwa. To mai sauraro, idan wani farkon kasancewa ka daure ka taɓa mana alamar subscribe in za ka mana share domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Babu shakka kan wato Abba Galadima da kuma Raba Gardama, yayin da ake so a ce Abba Galadima wannan masu ma'ana neman rayuwarsa, shin kuna ganin ku za su bar sa? Duba da sun yi ma'ana sun tsana masa tarko a wancan lokacin, Allah ya tsallakar da sa, wanda har suka tabbatar sun zata ma ya mutu, shi da dalilin sa suka tsallake shi suka ƙyale sa. To a lokaci dai tabbas ba lallai su ƙyale shi ba, duba da abin da dalilin da yasa aka ɗauke yaro Yarima kenan kuma masarautar Gabas, wato nan Abba Galadima. Shin kuna ganin ku Aliyu yanzu misali a ce Sumayya ta fita, kuna ganin ku ta koma wajen Lukman ne ko kuma wajen ma'ana Raba Gardama baki ɗaya? Babu shakka shirin fim Labari Na a halin yanzu, mai sauraro, za mu so mu haɗu a comment section domin ka bayyana mana abin da ke ranka, ma'ana kar ka ɓoye ta ciki. Duba da shirin fim Labari Na shiri ne wanda aka gina shi akan turba biyu, ma'ana shiri ne da aka gina shi akan turbar manyan jarumai, wanda duk inda kake tunani ma'ana fim ɗin Labari Na ya je ya zaga ƙasashe na ƙetaren na har da irin su kamar Chad, Morocco, ma da su Afghanistan da su Afghanistan da Nigeria da Niger baki ɗaya. Gaskiya Allah ya albarkaci shirin fim ɗin nan, wanda kuma dalilin shirin fim ɗin shi kanshi daraktan ya ɗauko ƙanin nasa ma kuma duniya ne wajen fannin waƙoƙin sarauta, wanda haka yake mana laƙabi da cewa shirin fim ɗin ma gaba ɗayan kafa shi ne akan sarauta da kuma ma'ana 'yanci da dukiya. To tabbas dai to Naziru Sarkin Waƙa shi ma ya taka rawar gani wajen ganin shirin fim ɗin ya ci gaba, domin a duk gidajen da ko gani wani gidaje masu ɗan kyau kyau a cikin shirin fim ɗin, to tabbas kam gida ne ga mamallakin Naziru Sarkin Waƙa. Duk da dai shi ma Aminu Saira mutum ne wanda ya gina, ma'ana idan ba ku manta ba, sannan ana muna taya shi murna bisa ga sabon gida da ya siya a cikin garin Kano. Gidan nan ba ana masa laƙabi da gidan nan, tabbas Aminu Saira ya kashe maƙudan kuɗaɗe, wanda dukkanin wanda yake bibiyar ma'ana shafukan 'yan Kano zai tabbatar da cewa Aminu Saira ba ƙananan kuɗi ya kashe a cikin wannan shirin, ma'ana wannan gida da ya siya ba. Kuma idan ba ku manta ba, shirin fim Labari Na shiri ne wanda duniya take kallon sa kuma ba a nuna alawaranci a cikinsa, wanda duk wanda Aminu Saira duk fim da ya jagoranta yakan tsaya tsayin daka domin ya fita da kuɗinsa wajen ganin fim ɗin ya ci gaba. To sa wanda fata za ka yi wa wannan shirin fim ɗin? Kada ka manta ka taɓa mana alamar subscribe inda za ka mana share, domin duk da aka saki wannan fim ɗin za mu sanar da kai. Wanda kuma tun ma'ana ana gobe za a saki fim ɗin, za mu saka muku bidiyo akan domin ka tsaya cikin shiri. Ta mai sauraro, duka duka ana sanarwa ta mutu zo ƙarshe. Alkhairi 24 tana alfahari da ku. Mai sauraro, ku mana share ɗin bidiyon nan domin dukkanin wani masu tsimayen ko jiran shirin fim ɗin Labari Na ya fito su sauke a wayarsa a cikin daren nan. To tabbas kam su haƙuri su kuma su kwanta, duba da a baya akan ce su tsaya wajen kwana, ma'ana in dare ya akan sake shi. To tabbas kan ba gaskiya ba.